لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية. آمنت أن الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية. في موقف ما أعظم لم تخف منهم خافية، والهول فيهم قد بدا، الشمس منهم دانية. في موقف ما أعظم لم تخف منهم خافية، والهول فيهم قد بدا، الشمس منهم دانية. لا ذل إلا ذله، فيه النفوس الزادية. بشرى لنفس آمنت آمنت آمنت. تأتي بنور.
Muka duba bara, akwai wanda an yi Ramadan da su, in ma a garin nan, in ma a wasu garuruwa, a bana babu su. Wasu bayan Ramadana sun koma zuwa ga Allah, wasu dab da Ramadan din ma suka koma zuwa ga Allah. To wata ran haka Isa Ali Pantami zai koma ga Allah, a yi wata Ramadan da shi, a yi wata babu shi.
الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارhام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Masjidul Qur'an don tafsirin Qur'an, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga mahalicinmu Allah subhanahu wa ta'ala, ya sanya abubuwa da muke karantawa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah shi ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Allah shi sa maganganunmu su dace da ayyukanmu. Allah shi sa mu wanye lafiya. Allah shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Allah shi sa mu cikin bayin da Ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyama shafi'an li ashabihi. Yau da ikon Allah za mu tashi akan tafsiri na wa darasi na ƙarshe a wannan shekara ko a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1434. Amma kamar yadda aka sani, akwai ɗan uwa al-Imam al-Khatib Muhammadu Sani bin Tahir hafizahullahu ta'ala, wanda bariya ma shi yayi tafsiri a nan, kuma yana tafsiri dukkan shekara Duk ranar Juma'a iya da darasin tafsiri. To idan nawa ya tsaya, shi nasa insha Allah ta'ala zai ci gaba. Mafhum? Tayyib. A yau da ikon Allah za mu tashi akan, muna cikin sura ta huɗu, wato Suratun Nisa'i. Jiya mun tsaya akan daidai aya ta 81. Yau da ikon Allah za mu tashi akan ta 82. Bayan tafsirin wannan aya ko da ƙwaya ɗaya ko biyu, a sauran jawabai za su iso insha Allah ta'ala. Allah ya mana jagoranci. Aramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Allah ya ce afala ya tadabbaruna alquran? Yanzu su mutane ba za su yi tadabburin Qur'ani ba? Ba za su karanta Qur'ani cikin nutsuwa su fahimci saƙon da Allah yake gaya musu ba? Ba za su duba mu'ujiza da ke cikin Qur'ani ba? Ba za su duba ilimi da fasaha da ke cikin Qur'ani ba? Allah ya ce walau kana min inda gairillah, da dai Qur'anin nan wani ɗan adam ne ya yi shi ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da an samu saɓani da yawa a cikinsa, da an samu contradictions da yawa, wato tubka da warwara, da an samu ababe da dama da suke saba wa reality, da an samu tarihi da dama da ke warware junansa. Afala yatadabbaruna alquran? Allah ya ce mutane ba za su yi tadabbarin Qur'ani ba. Wannan al-istifham ne amma littaubih, ana tambayan mu ne amma tambaya na zargi. Yanzu duk yadda Qur'anin nan yake, ba za mu yi tadabburinsa ba? Ba za mu yi pondering upon Qur'an idan muna karanta ba, mu ga irin sakonnin da Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a cikinsa? Wannan aya tana mana umarni da dudduba ayoyin Qur'ani, mu riƙa jujjuya su, mu riƙa duba yadda ayoyin nan suke kunshe da mu'ujiza, suke ɗauke da science, suke ɗauke da reality, suke ɗauke da ainihin tarihi ingantacce, suke ɗauke da shari'a da take babu zalunci a cikinta, suke ɗauke da riƙon amana da adalci, suke karantar da al'umma ɗabi'un da in duk duniya ta yi riko da su, da ikon Allah za ta tsira. Afala ya tadabbaruna alquran? Allah ya ce mutane ba za su riƙa tadabburin Qur'ani, suna karantawa, suna fahimta sa fahimta ta hakika ba? Wannan shine irin abin da sahabbai radiyallahu anhum suka yi, tadabburin Qur'ani. In ana karantawa suna bibiyan ayoyin. Yau saboda ƙarancin tadabburi, idan ka ce wani wace sura aka karanta a raka'ar farko a sallan isha a yau ɗin nan, ba zai iya gaya maka ba. Bayan Fatiha me aka yi, sura ta biyu, ba zai iya faɗa ba. Idan ya yi sallan tarawihi a ishansa ta ƙarshe, a ina aka tashi, kan wace aya, ba zai faɗa ba. A ina aka tsaya, ba zai faɗa ba. Wannan hatta ga wanda yake da ido a Ƙur'anin, ba a magana wanda daman yake bayi da ido a cikinsa. Saboda me? Saboda ƙarancin tadabburi. Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu idan ya karanta aya a Qur'ani yakan tsaya yana tadabburinta, yana salatu tahajjud a dare, tun daga ainihin tashinsa har asuba aya ɗaya yake karantawa. Akwai ranar da yake ainihin tahajjud yana karanta innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun, cikin Suratu Yusuf, irin kuka da Annabi Yaqub yake lokacin da ya rasa ɗansa Yusuf alaihi salam. Da wannan aya yayi tahajjud gaba ɗaya daren har asuba ta yi, bai wuce ta ba. Innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Ya akwai ran da ya tahajjud gaba ɗaya dare iya tadabburin aya ɗaya, shine inna azaba rabbika lawaqi' ma lahu min dafi. Lalle azabar mahalicinka tabbas za ta auku a kiyama, kuma babu wanda ya sai tunkuda azaban nan. Dalilin wannan aya iya tadabburinta, Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya faɗi ya suma, aka ɗauke shi aka kai shi gida aka ajiye, har ana zuwa daga gari gari ana zuwa gaida Amirul Mu'minina radiyallahu anhu ba lafiya. Me ya faru? Ya karanta aya ne a sallah iya tadabburinta har ya faɗi ya suma, aka ɗauke shi ake jinyansa. Afala ya tadabbaruna alquran? Ba za mu riƙa mu ma tadabburin Qur'ani ba? Kar mu manta da tarihin wani matashi mai suna Ali ibn Fudail ibn Iyad alaihi rahmatullah. Matashi ne mai tasirantuwa da Qur'ani da kuma tadabburin Qur'ani.
Dan Fudail ibn Iyad ne alaihi rahmatullah. Idan ya zo ya tsaya a sallah, ko da ba shi yake limanci ba, in ana karanta ayoyin da ke ba da labarin wuta, yakan yi tadabburin su da sukan sa ya faɗi ya suma, irin Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu. Wata ran ya zo ya tsaya a bayan babansa ana sallan isha, babansa ya gama Fatiha, sai ɗauko ayoyin da Allah subhanahu wata'ala yake magana akan wuta da ake karanta: khuduhu faghulluhu thumma al-jahima sallu thumma fi silsilatin zar'uha 70 dhira'an fasluku. Allah yana bayanin irin yadda za a kama 'yan wuta, a sa su a sarka, a musu ɗaurin butar malam ko kuma ɗaurin huhun goro, tukunna sai a kai su wuta. Dalilin tadabburi da yake na ayan nan sai ya faɗi ya suma. Wata ran ya sake zuwa sallah, yana sallah a bayan liman, ana karatu a sallan isha, liman yana karatu, kawai sai zo kan ayoyin da Allah yake bayanin wallahi za ku ga wutar jahim ido da ido, latarawunnal jahim thumma latarawunnaha aynal yaqin thumma latus'alunna yawma idin anin na'im. Ana karanta wannan aya, bawan Allah nan matashi ne, sai faɗi ya suma. Akwai ran da ya zo sallan asuba, yana tsaye a bayan liman ana karatu, ranar shine sanadiyar ajalinsa. Yana tsaye sai aka ɗauko ayoyin da Allah yake kiran yan wuta, da a duniya an ce akwai wuta akwai aljanna, suka ce ƙarya ne. Akwai wuta ga wanda ya kafirce, suka ce ƙarya ne. Sai Allah ya tsaye da su a filin kiyama, sai ya ce ga wutan yanzu, ita ma wannan ƙarya ne. Shine ana tsaye da su, walau tara idh wuqifu ala rabbihim qala alaysa hadha bil haqq qalu bala wa rabbina. Ana karanta ta sai ya faɗi, sai ya suma, sai ya rasu. Dalilin tasirin Qur'anin yasa ya rasu gaba ɗaya bar duniya. Da wannan Imamu Zahabi rahmatullahi alaihi ya ce ake mar kirari da qatilul Qur'an, wato mutumin da Qur'ani yayi sanadinsa, saboda tsabar tadabburin Qur'ani, bibiyan saƙon da ake. In ana karanta ayar wuta, ya ce sai daga kaman ga wutan gaba gare shi. Saboda me? Saboda tadabbur. In ana magana sun san da su ake, littafin su yake ba wa sako. Afala yatadabbaruna alquran? Allah ya ce mutane ba za su yi tadabburin Qur'ani ba? Wannan tambaya Allah ya mana, me yasa za a karanta Qur'anin ba ma kuka a wurin kuka, ba ma kukan zuci, ba ma kukan ido, ba ma dariya a wurin dariya, ba ma shiga taitayinmu a inda ake mana last warning? Ana last warning kaga mutum bai shiga cikin taitayinsa. Ana ba mu laburan jama'ar da Allah ya yamutsa su dalilin taurin kansu da shaidancinsu. Ana ba mu labari a wala ya rauna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marrataini thumma la yatubuna wala hum yadhakkaruna. Mu ba sau ɗaya ake jarraba mu a shekara ba ko sau biyu, kullum ma sai an jarraba mun, ji Allah. Saboda me? Saboda ƙarancin imaninmu da sabon Allah, fitintunu sun yi yawa, amma ba ma tadabburin Qur'ani. Afala yatadabbaruna alquran? A cikin Suratul Qital Allah ya tambaye mu ya ce ba ma jujjuya Qur'ani, ba ma fahimtar Qur'ani, ba ma bibiyan darasin Qur'ani, ko dai an saka kwaduna ne a zukatanmu an kulle da saƙon Qur'ani baya shiga saboda an sa kwadan an kulle aran ma.
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟
Aya ta 22 a cikin Suratu Muhammad. Idan muka koma kuma cikin Suratul Mu'minuna, Allah ya ƙara tambayan mu cewa mai yasa ba ma tadabburin wannan magana ne, wannan saƙon me yasa ba ma tadabburin sa na Qur'ani? Ko kuma abin da ya zo wa iyayenmu bai zo gare mu ba ne, ko kuma wani abu ya zo gare mu da bai je wa iyayenmu ba?
أم لم يعرفوا رسولهم فهم وهم له منكرون. أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق فهم عن ذكر بل جاءهم بالحق فهم عن ذكرهم معرضون.
Am lam yadabbaru alqawla.
أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين؟
A cikin ayar farko cikin Suratul Qital Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, aya ta 24. Ya ce mutane ba za su yi tadabburin Qur'ani ba, ko akwai kwaduna akan zukatansu ne da duk irin wannan mu'ujizan Qur'ani ba sa fahimta? Kawai idan mutum musulmi ne yana karatun zamani, Wallahi a bar maganan tauhidi, a bar maganan tarihi, a bar maganan wasu mu'ujizozi, science kadai na Qur'ani ya isa ya sa musulmi ya shiga taitayinsa, ya san wallahi Qur'ani gaskiya ne, wallahi tallahi Qur'ani gaskiya ne. Kawai kimiyyar da ke cikin Qur'ani kadai, idan ka duba, ka bar komai a ciki, ka duba kimiyyar da ke Qur'ani, a ce maka wannan littafin sama da shekara 1400 aka yi shi, aka saukar da shi, ai kai ka san maganan nan dan adam bai isa ya yi ta ba. Kawai ka duba kimiyya kawai da ke cikin Qur'ani ya ishe ka. Allah ya ce afalam yadabbarul qawla, shin mutane ba za su duba wannan alqaul ba? Me alqaul a nan? Malamai suka ce shine alquran. Mutane ba za su yi tadabburin Qur'ani ba ne? Ba za mu riƙa duba saƙon da ke cikin Qur'ani ba? Don haka Allah ya umarce mu da karanta Qur'ani karantawa na gaskiya, mu riƙa tadabburinsa, muna fahimtarsa, saboda inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Gaba sai Allah yake ce mana walau kana min indi ghairillahi, inda Qur'anin nan daga wajen wani ne ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da mun samu saɓani da yawa a cikin Qur'ani. Wato malamai suka ce na farko da tarihin Qur'ani ya saba wa reality, saboda akan zo a tambayi Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi tarihi da shi bai san tarihin ba, amma idan Allah ya saukar da wahayi, masu tambayan tarihin Yahudu da Nasara sai ga tarihin ya zo daidai wa daida da hakikanin abin da ya faru, wanda kuma sun san shi ba a haife shi ba lokacin, kuma bai karanta wannan ba. Kamar mu duba dalilin saukan Suratul Kahfi akan kissar Ashabul Kahfi, nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq, da tambayar da suka masa akan kissar Annabi Yusuf, Allah ya saukar da ita tun daga farko, ya bashi labarin nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamin alghafilin. Aka je har ƙarshen ayan, Allah ya ce surar kenan, laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kana hadithan yuftara. Allah ya ce wannan fa labarin da muke baka ba kirkira ba ne, shine tabbas din. Banda wannan, idan ka duba reality na science a yau, ya isa ya sa ka iya gane cewa walau kana min inda ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Wannan littafin da daga wajen wani ne ba Allah ba, da lalle science ɗin Qur'ani bai dace da reality na zamanin da muke ciki ba. Misalai zan ba mu takaitattu a ƙarƙashin wannan, a wato dacewan Qur'ani da science, da zai tabbatar wa duk ɗan uwa na musulmi da ke karatun zamani cewa lalle Qur'ani babu kokonto gaskiya ne daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Qur'ani authenticity nasa Allah ya kare shi, kuma yana ci gaba da kare shi, babu ɗan adam da ya isa ya bata shi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid. Idan muka duba misalai ko da guda biyar a taƙaice, akwai field na embryology, wato ilimi da ke da alaka da wato kamar halittan ɗa tun daga shigan ciki har zuwa haihuwansa a cikin mahaifiya. Wasu daga cikin musulmai da suke cikin wannan ɓangare na medicine, musamman area na embryology, suka ɗauki ayoyin da Allah yake magana akan embryology a Ƙur'ani, kamar ayoyi na farko farkon Suratul Alaq. Ma bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Suka ɗauki irin waɗannan ayoyi a matsayinsu na musulmai da suke karatu a field ɗin, sai suka samu leading professor na field of embryology, sunansa Professor Kidmo. Professor ne a Toronto University da ke Canada, shine kuma chairman na Department of Anatomy. Suka same shi a matsayinsa na mutumin da ba musulmi ba, suka ce ga yadda ƙur'aninmu ya mana bayanin halittar ɗan adam tun daga shiga daga ɗigon mani zuwa gudan jini zuwa tsoka har zuwa hura halitta. Suka ɗauki irin wannan ayoyi na Suratul Alaq, Suratul Mu'minuna da wasu ayoyi da ke cikin Suratul Hajji, suka ce ga tarjaman su da Turanci, translation ɗinsu da Turanci. Kai a matsayinka na professor, leading professor a field na embryology, wannan abin da Ƙur'ani ya faɗa ya dace da abin da kwanan nan kuka riska?
Saboda field na embryology ya samu ci gaba ne kamar shekara 40 da suka wuce. To ababen da ya discovery shekara 40 din, sai ake tambayansa, shin da yanzu aka halicci na'urori, aka kera na'urori na zamani da kuke haska ababe ku gani da su, ga irin su microscope, su telescope da kuke aiki da su ku ga abubuwa 'yan ƙanana a girmama su, abin da ido bai iya gani, abin da mutum bai gani da naked eyes nasa, shin waɗannan abin da Ƙur'ani ya bayani a embryology ya dace da reality na yanzu a field ɗinku? Da ya karanta wannan ayoyin ya kammala, sai ya ce, "This information that emerge from the glorious Quran is in total conformity with the modern science." Ya ce wannan saƙon da kuka gaya mun a yanzu, ƙur'ani ya yi bayani a kai, bincikenmu a modern science a wannan 'yan takaitattun shekarun yanzu muka iso abin da ƙur'anin ya faɗa. Abin da kuka riska yanzu, ya ce abin da muka riska yanzu, ƙur'ani ya yi bayaninsa. Ya tambaye su, ƙur'anin shekaransa nawa? Suka ce shekaransa dubu kusan da ɗari huɗu. He couldn't believe. Ya ce ba zai yi a ce wannan saƙon ya zo shekara 1400 ko abin da ya kama da wannan, a ce ɗan adam ne bai ci, hankali ba zai kama ba. Bayan ya karanta, aka sake kawo mata tambayoyi 80 daga cikin ayoyin Ƙur'ani da suke magana akan embryology, sai ya amsa kaman guda 70. Da ya amsa, sai ya ce in ba don ci gaba da suka samu a field na embryology ba, wallahi ba zai yi amsa 50% ɗin waɗannan tambayoyin ba. Inda an zo mar shekara 10 baya ne, ba zai iya amsa su ba. Sai ya ce kuma kaman kashi 10 cikin tambayoyin da aka yi, ya ce ba zai iya amsa su ba saboda shi ma bai san su ba. Shi ma bai san su ba, ba zai iya ba. Don haka ba zai iya cewa daidai ne ko ba daidai ba, don bai taɓa sanin su ba. Amma dai duk wanda ya sanin daidai yake da saƙon Ƙur'ani. Dalilin wannan shi ya rubuta best medical book authored by a single author in the field of medicine. Sunan littafin The Developing Human. Shine littafin da aka ɗauka the best littafi a field ɗin da single author ya rubuta, mutum ɗaya ya rubuta littafi. Bayan ya karanta ayoyin, ya je dirasan Qur'ani da kansa, da ya dawo sai ya ce a kawo littafin, zai sake revising ɗin book ɗin, akwai bukatan a yi gyare-gyare. Bayan ya yi gyare-gyaren ne littafin sai ya zama the best book a field na anatomy a duniya. Saboda me ya ce? Saboda ayoyin suka tilasta ya gyara a cikin aikin da ya yi, kuma ayoyin ya karanta. Bayan ya kammala, da ya kammala revising book dinsa aka gabatar da shi, sai ya yi wani CD mai sunansa This Is the Truth, wannan shine gaskiya. A ciki sai ya ce ayoyin nan, "This proves to me that Muhammad must be a prophet of God." Ya ce wannan yake tabbatar min babu kokonto Muhammadu manzo ne na Allah. Babu dama mutumin da bai da alaka da Allah ya san wannan saƙon sama da shekara dubu da ɗaruruka da suka wuce, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya ce ba zai taɓa yiwuwa dan adam ya sani ba, saboda abin ba sai ya an bincika an sani ba ka sani. Ya ce to ba a san abin ba sai shekara 20 ko 30 da suka wuce, shi kuma ya faɗa shekara 1300 da yan kai da suka wuce. To ta yaya za a ce ya sani? Ai ba a sanin ba, shi kuma ya faɗi abin da ba a sanin ba. Da kansa yake cewa wannan shi yake proving to me that Muhammad is a messenger of God. Ya ce babu kokonto Muhammadu manzo ne na Allah, annabi ne na Allah, babu abin da yake sa kokonto a cikin wannan saƙon, in ji shi. Ba musulmi ba ne. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min inda ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da daga wajen wani ne ba Allah ba, da an samu saɓani da yawa. Da ya duba embryonic stages, wato matakan da ake bayani yadda ake developing ɗan tayi a ciki, da Allah ya ba mu labari a ramma a cikin Suratul Mu'minuna, wato yadda aka yi bayanin stages na heredity and variation, wato mitosis and meiosis.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين.
Thumma
ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. ثم خلقنا النطفة علقة، فخلقنا العلقة مضغة، فخلقنا المضغة عظاما، فكسونا العظام لحما، ثم أنشأناه خلقا آخر.
Fatabarakallahu.
فتبارك الله أحسن الخالقين.
Wannan su ake cewa embryonic stages, matakan halittar ɗan adam, farawa daga digon mani, sperm, Ya zo zuwa ga ainihin a clot of blood, ya gangaro zuwa ga me? Zuwa ga tsoka, daga nan kuma ya zama halitta da aka hura rai. Waɗannan stages ɗin da Ƙur'ani ya kawo, ya duba ayoyin ya ga yadda suka dace da wato cell division, wato mitosis and meiosis. Ya duba yadda ya dace da abin da yanzu su yake cewa a lokacin shekara 20 ba su sani ba, amma Ƙur'ani ya faɗa sama da shekara 300 a lokacin. Bayan nan ya ce daga cikin abin da ya fi komai bashi mamaki shine yadda Ƙur'ani ya yi bayani ake determining sex na ainihin ɗan tayi da ke cikin uwarsa, yadda ake determining sex ɗinsa, saboda binciken da suka yi ya nuna cewa asali sex ana determining ne daga sperm, wato shine abu ruwan da namiji yake fitarwa, ba daga ovum na mace ba kenan ko? So idan ya zama 23rd chromosome da yake da XX da XY, idan mai X ya yi fertilizing ovum din, ana samun mai female. Idan mai Y ne ya yi fertilizing, ana samun mai? Ana samun male, ɗa namiji. Amma 23rd ne yake yin wannan, shine nutufa. Namiji shi yake da nutufa. Sai abin ya bashi mamaki yadda ya ga Ƙur'ani ya yi bayanin abin clearly, da Allah ya ce wa innahu khalaqa zawjaini dhakara wal untha min nutfatin idza tumna. Allah shi ya halicci namiji da mace, sai ya ce min nutfa, daga me? Daga wannan sperm din da yake da 23rd chromosomes mai XX ko XY. In X ne a samu female, in Y ne a samu me? Male. Ya ce wannan saƙon, wannan saƙon, wannan saƙon, ya ce ko annabi likita ne, a ce Muhammad ya zo ya ce likita ne, ya ce to ko likita ne ya bashi matsayin God. Wato wai a ce annabin shi ba Allah ya turo shi ba, in shi ya zo ya research din, ya ce ya kai ya claiming shi ma God ne, saboda ya zo da saƙon shekara 300, amma a yanzu abin da ake sani a 'yan shekarun da yake rubuta littafin, ya ce yanzu ake sanin su a duniya. Wal haqqu ma shahida bihil adu. Gaskiya shine abin da ya tila Allah ya tilasta abokin gaba ya fada. Mu bi a gaggauce, mu duba field na physiology. A field na physiology, wato abin da ke da alaka da kaman blood circulation and the production of milk, yadda jini yake yawo a jikin ɗan adam da yadda ake halittan milk, wato nono. Nonon da ke jikin saniya ko yake jikin mutum ko yake jikin akuya, abin mamaki, daga ina yake? Ta ina ya samu asali? Na'am, daga jini da kuma abin da ke cikin hanji. Me yake cikin hanji? Akwai kashi. Daga cikin hanyar jikin ainihin intestine, wato hanji da kashi da jini ake fitar da mai production na milk. A cikin hanji din ana samun chemical reactions masu ƙarfi da suke fitowa daga cikin hanji su riƙa yawo a jikin boda na hanji. A gefe kuma ga jini na yawo a jiki. To daga cikin abin da ke gudana a cikin kashi da jini aka fitar da nono. Don Allah, nono ya yi kama da cewa daga jini ya fito? Nono ya yi kama da iya da alaka daga hanyar da kashi ke bi ya fito? Idan ka duba field na physiology, wanda ya fara bincike akan wannan sunansa musulmi ne, is a Muslim scientist by name Ibn Nafis. Ya yi binciken, amma lokacin da ya yi shekara 600 ne bayan Ƙur'ani ya yi bayani, shekara 600. Bayan nan aka samu wani sahawi, ba musulmi ba ne shi kuma, bayan Ƙur'ani ya yi da shekara 1000 ya zo ya magana, amma duk da haka sun ba da superficial explanation ne, wato bayani ne kawai a dunkule, ba a yi shi in details ba. Sai a modern medicine a yanzu, a physiology, aka gane cewa ashe blood circulation da production of milk suna da alaka da jini da juna, wato hanyar da ainihin jini ke yawo a jikin dan adam, mace kenan, ko kuma a jikin akuya ko kuma a jikin saniya, yana da alaka da yadda ake producing mai milk, wato ake producing nono. A ran ka taimaka mana da aya bayanin da Qur'ani yayi. Wa inna lakum fil an'ami la ibra.
وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين.
سائغا. Allah ya ce wa inna lakum fil an'ami la ibra, lalle gare ku cikin al'an'am. Menene an'am? Dabbobin ni'ima. Kamar me?
Kaman saniya. Wa inna lakum fil an'ami la ibra. Sai ce nuskikum mimma fi butunihi. Allah ya ce muna shayar da ku daga cikin ainihin dabbobin ni'ima ɗin nan, daga abin da ke cikin dabban ni'ima. Sai ya ce min baini farthin wa damin labanan, tsakanin hanji da abin da ke cikin hanji na kashi da jinin da ke jikin dabban akwai laban, nono na fitowa. Don Allah, ta yaya za a yi dan adam shekara 1400 kai ya faɗi wannan? Ta yaya je auna? A ce dan adam shi ya rubuta Qur'ani, duk wanda ya faɗi wannan ya tabbata mahaukaci. Allah ya ce min baini farthin wa damin labanan, kuma khalisan, tatacce ne, sa'igan, mai daɗi, lisharibina, ga masu sha. Tatacce ne. Ka taba ga an tatso nono an samu jini a ciki? An taba tatso nono aka samu kashi a ciki? Iyalinka ta taba ba da nono wa ɗanta jini ya fito? Tana ba da nono wa ɗanta kashi ya fito? Amma ga ta yadda Allah ya producing ɗinsa. In ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, don Allah wa isa yi wannan bayani din? Akwai wanda ya isa? Babu wanda ya isa yi wannan bayani. Idan muka shiga cikin field na oceanology, wato abin da ke da alaka da ruwa da ke gudana a koguna ko a tafkuna ko kuma abin da ya kama da wannan, akwai bincike da wani professor mai suna Professor William Hay, malami ne a Coronado University da ke United States of America, Colorado, United States of America. Ya yi bincike recently, shi ya fara bincike a cikin wannan karnin da muke ciki na cewa akwai ruwa guda biyu suna gudana. Ruwa ne guda biyu a cikin kogi ɗaya suke gudana, amma tsakaninsu akwai badala, akwai partitioning, akwai barrier, ruwa da ruwa ba sa haɗuwa. Hankalinka zai kama a ce ruwa a kogi yana gudana kuma kala biyu ne, kuma tsakaninsu akwai shamaki, akwai katanga tsakanin ruwa da ruwa? Lokacin da ya fara bincike, abin ya ta bashi mamaki, har sanda ya zo shi ƙasar Misir yana bincike, ya duba River Nile da kuma Mediterranean Sea. Ga River Nile, ga Mediterranean Sea. Idan suka zo sai ka ga ga ruwa ne a haɗe daban-daban, amma kuma tsakaninsu kana ganin su a haɗe, amma wannan ruwan daban ne, wancan ruwan daban ne, kuma tsakaninsu ba sa ƙetare juna. Kowanne a zahiri gashi babu boda, amma kuma a batini akwai boda din. Bayan ya gama binciken da ya gama tunƙaho da shi ya kawo, sai aka ce masa, to ai wannan binciken da kai, ai daman yana cikin Qur'ani sama da shekara 300,000. Sai aka ba shi aran ma'ayar da ke cikin Suratul Rahman, marajal baharaini.
مرج البحرين يلتقيان.
Bainahuma.
بينهما برزخ لا يبغيان.
Ya sake cewa kuma huwa alladhi
وهو الذي مرج البحرين.
هذا عذب فرات.
عذب فرات وهذا ملح أجاج.
Wa ja'ala bainahuma.
وجعل بينهما برزخا وحجرا مهجورا.
Allah ya ce huwa marajal baharaini yaltaqiyan. Shi Allah shi ya tafiyar da koguna guda biyu, yaltaqiyani, suna haɗuwa da juna a zahiri, amma bainahuma, tsakaninsu, barzakhun la yabghiyan, akwai wani shamaki wanda kuma ba sa ƙetare juna. Duba maganar, yaltaqiyani, sun haɗu waje ɗaya, amma tsakaninsu akwai shamaki, ba su haɗu ba. Da Allah ba zai wannan bayani in ba Allah ba? Ruwan yana haɗa kogi ɗaya, sun haɗu, amma Allah ya ce akwai shamaki, ba su haɗe ba. A ido kana gani a haɗe ne, amma in an ɗebo ba a haɗe suke ba. Wa huwa allazi marajal baharaini hadha azbun furatun. Allah ya ce ya tafiyar da koguna guda biyu. Ga hadha azbun, wannan ruwa ne mai zaki, furatun, mai daɗi, is a pleasant water. Wa hadha milhun ujaj, wannan kuma ruwan gishiri ne wanda yake mai mara ɗanɗano, mai zartsi a baki. Hadha azbun furatun wa hadha milhun ujaj. Sai ce wa ja'ala bainahuma barzakhan, tsakanin su sai sanya wani badala da shamaki, wa hijiran mahajura, wanda ba sa ƙetare junansu gaba ɗaya. Wannan a duniyar zamani yanzu aka sani, amma Qur'ani yayi bayani tuntunan. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min inda ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Wallahi da dan adam ne ya Qur'ani ba Allah ba, da tuntunin karyarsa ta kare shi. Inda mutum ne ba Allah ba, shekara 1400 da yan kai, har a yanzu an gagara gane cire kuskure a cikin sa, ai ba zai dan adam ya wannan ba. Duk wanda yake rubutu ko na jarida ya san yadda ake gyara kurakure, ko ɗalibin da ya samu yake rubuta thesis nasa na BSc ko MSc ko PhD, Ya tabbatar an yi supervising ɗinsa yadda ya dace. Ya sai da rubutu yake da wahala. A kullum ka ɗauki aikin da kai, sai ka ga kuskure ka gyara. Kullum in ka yi rubutu, in shekararsa 50 ne, ba ran da za ka ɗaga ba ka ga bukatan ka ƙara kalma ko ka rage ba. Babu ranar a duniya. Amma har a yanzu Ƙur'ani babu inda aka ittifaki ga wani kuskure a cikinsa. Amma shekara 50 in za a yi rubutu, kullum sai an yi revising ɗinsa. Duk takardun da muke da su na zamani, me ba a yi? Yanzu constitution na ƙasar ne, yaushe aka yi shi? 1999. Yanzu ana nan sama da mutane 150 a can, can sama da 300, ana ta buga ya za a yi revising ɗinsa, kuma ana ta debating, ana ta da jijiyar wuya. Amma duka shafinsa guda nawa ne? Kuma yaushe aka yi shi? 1999. Ai mu mun kai mu haife shi, saboda a lokacin 1999 ko ba mu aihu ba, mun kai mu aihu ko? To da haka mun kai mu haife shi. Amma a yanzu ana nan ana ta rikici a kansa. Kuma in ka duba din sai ga to ai waje kaza da dace a ce kaza. Su da kansu su ce ai a nan wurin da aka yi dama bai dace ai haka ba. Wannan shi yasa aka samu tawili a wurin, saboda dan adam ne shi. Aikin dan adam ba a gajiya da me? Da muraji'arsa da gyara shi. Amma aikin Allah subhanahu wata'ala babu dan adam da ya isa iya cewa zai gyara shi. Idan muka duba a cikin field na physics, an daɗe ana bayani akan stages na matter. Abin da aka yi believing da a physics shine existence of atomic me particles. Wato mafi kankantan abu shine a ce atom. Atom me dace a ce da Hausa? Kwayan zarra. Da abin da aka yi believing a physics shine babu wani abin da yake ƙasa da atom, kwayan zarra. Kuma wannan haka aka koya mana a secondary school, babu wani abin da ke ƙasa da ƙwayar zarra. Don haka babu yadda za a yi ka same shi ka iya raba shi biyu ko kuma ka iya me, ka iya rage girmansa, ba zai taɓa yiwa ba. Wannan shine abin da aka koya mana. Wanda ya fara yin wannan binciken sunansa Democritus. Shi ya fara bincike akan atom, babu yadda za a iya raba shi, shine mafi kankantan abu. Recently, bai kai shekara 50 ba, modern medicine aka yi discovery cewa akwai abin da bai kai atom girma ba, amma da ba a sani ba. Da belief din da ake da shi ne babu abin da yake ƙasa da ƙwayan zarra. Ko Bahaushen ya ce ma kaman ƙwayan zarra, bai cewa ko ƙasa da ƙwayan zarra, saboda imaninsa shine ƙwayan zarra shine mafi kankantan abu. Amma Qur'ani sai bayyana mana akwai abin da yake ma ƙasa da ƙwayan zarra a ramma. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina sa'a qul bala.
وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة.
Qul bala.
قل بلى، قل بلى.
وربي لتأتينكم.
لتأتينكم عالم الغيب.
La ya'zubu.
لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Walau kana min indi ghairi Allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Allah ya ce wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a. Kafirai suka ce ba za a yi kiyama ba. Allah ya ce kul, ka ce bala, wallahi za a yi. La ta'tiyannakum, wallahi za ta zo muku. Alimul ghaibi, alimul ghaibi, wala ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ardi. Allah shi ya san gaibi, babu wani abun da ke iya fakuwa ga Allah a cikin sammai ko kasai. Sai ya ce me? La ya'zubu mithqalu dharratin, ko da kwatankwacin ƙwayar komayya ne, bai buya ga Allah a sammai ko kasai. Sai ya ce wala asghar min zalika, abun da ma yake bai kai ƙwayar komayya ba baya buya ga Allah. So da Qur'ani ya tabbatar da akwai abun da bai kai ƙwayar komayya ba, amma duniyar zamani bata san wannan ba sai a 'yan shekarun nan. Don hatta mu a secondary school an koya mana atom shine mafi kankantan abu, babu abun da ke kasa da shi. Amma Qur'ani ya ce wala asghar min zalika, haka kuma wala akbar, sama da haka ko ma kasa da haka, face na cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma duniyar zamani yanzu ta sani walau kana min inda ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Idan muka duba cikin field na geography, akwai mutum, wani professor ne na Western world mai suna Professor Bernard Pasili. Shi ya yi bincike, ya yi describing modern water cycle, wato yadda ruwa yake daga ƙasa ruwa ya koma sama, daga sama ya ina ya dawo ƙasa, water cycle. Shi ya fara bincike na modern discovery akan water cycle. Shine ruwa in ya sauko daga ƙasa sama zai bi kwararo haka, ya bi rayuka, shi yake tattare ya koma ina? Koguna, ya koma ocean ko? Idan ya koma koguna da rivers, shi wannan din ne yake evaporating.
Shi yake evaporating, ya tashi daga ƙasa ya koma sama. In ya je sama ya forming cloud, ya yi girgije, ya sake saukowa, ya sake kuma juyawa, ya sake tafiya oceans, ya sake kuma mai evaporating, ya koma sama, ya ƙara forming cloud, ya ƙara saukowa, ya kuma shiga ina? Ya kuma shiga koguna, daga nan ya kuma koma ina? Arama, taimaka mana da aya akan water cycle. Alam tara anna Allaha anzala minas sama'i ma'an fasalakahu.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما. إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب.
Kada mu karar da lokacinmu na tafsiri da sauran bayanai a science ko? Kawai dai muhimmancin kawo su, afala ya tadabbaru alquran walau kana min inda ghayri allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Inda dan adam ne wannan ba Allah ba, da saɓani ya yawa a cikin sa. Duba yawan Qur'ani nan, duba adadin ayoyinsa da kalmomi dan Allah subhanahu wata'ala shi yayi Qur'ani yasa babu tufka da warwara a cikin sa. Kuma har yanzu ba a taba samun discovery a science ko established fact a science da ya saba wa Qur'ani ko Qur'ani ya saba masa ba. Idan kuma kana magana akan theories ne da hypothesis, su daman suna making U-turn su da kansu, saboda an ce theory ko hypothesis bai zama established abu ba, bai zama discovery ba. Amma in dai abu ne da ya zama reality, tabbas haka ne, har yanzu ba a kirkiro abu a duniyar kimiyya da daman Qur'ani bai ba mu labari a kansa ba. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ni'imar musulunci, da ni'imar Qur'ani, da kuma ni'imar aiko mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kamar yadda na faɗa darasi na insha Allah ta'ala na ƙarshe a wannan wata na Ramadana. Amma yadda na faɗa, tafsiri a koda yaushe dan uwa Muhammadu Thani hafizahullahu ta'ala yana ci gaba da shi. Sako na gare mu, babu bata lokaci, ga mu almajirai, mu musulmai, sako na gare mu zuwa ga limamai da ladanai, zuwa ga malaman islamiyya da malaman boko, zuwa ga 'yan siyasa, zuwa ga jami'an tsaro, 'yan sanda, soja, 'yan leƙen asiri na farin kaya da kaza da kaza, zuwa ga iyaye, sarakuna da makamantansu, zuwa ga 'yan kasuwa gaba ɗayansu, zuwa ga iyaye mata da suke zaune a gida a ko'ina ka samu kanka kake rayuwa, zuwa ga masu sana'ar hannu, mutanen birni da mutanen ƙauyuka, manya da yara, dattawa da tsofi, shine wasiya da Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya isar zuwa ga Abu Zarri radiyallahu anhu. Wasiyoyi ne ƙwaya biyar. Wannan wasiya ga duk mutumin da ya riƙe a cikin aikinsa, insha Allahu ta'ala zai rabauta. A matsayina na almajiri mai karantarwa na riƙe, aran ma ya ji tsoron Allah ya riƙe, dan siyasa ya riƙe, dan kasuwa ya riƙe, dan addini ya riƙe, dan boko ya riƙe, mace ta riƙe, namiji ya riƙe, basarake ya riƙe, jami'in tsaro ya riƙe, dan agaji ya riƙe, bakauye ya riƙe, dan birni ya riƙe, fari ya riƙe, baki ya riƙe. Idan muka riƙe wannan, insha Allah ta'ala za mu rabauta. Ga wasu yoyin a taƙaice. Abu Zarri radiyallahu anhu, cikin hadisi na Imamu Ahmad bin Hanbal da Imam Ibn Majah rahmatullahi alai da Sheikh Muhammad Nasir Al-Albani rahimahullah ya tabbatar da ingancin hadisin a littafinsa mai suna Sahihul Jami. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, Abu Zarri ya same shi ya ce, "Ya Rasulallah, fa'ausini, ya manzon Allah, ka min wasiya." Budan bakin Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce, "Usika bi taqwallah fa innahu zainul li amrika kulli shi." Ina maka wasiya da yin takawa, saboda takawa ita ce adon dukkan al'amuranka a rayuwa. Duk wanda ya riƙe takawa a rayuwarsa, a duk aikin da yake zai ci riba. Malamin addini ya zama mai takawa. Ma'anar takawa shine biyayya zuwa ga Allah subhanahu wataala cikin biyayya, cikin umarni da hani. Duk abin da ya ce mu yi, mu yi don shi ya ce mu yi. Duk abin da ya ce mu bari, mu bari don shi subhanahu wataala ya ce mu bari. Duk wanda ya riƙe wannan zai rabauta. Ita ce wasiya mafi tsada da Allah ya a Qur'ani, wanda Sheikhul Islam rahmatullahi alaihi ya ce duk duniya bai ga wasiya mai tsadanta ba, da Allah ya ce, "Wa laqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullaha." Mun yi wasiya ga wanda aka ba su littafi da wanda ma suka rigaye ku, shine ku zama mutane masu takawa. Jami'in tsaro yayi aiki don Allah.
Ya zama a cikin aikinsa takawa yake. Duk abin da ya san daidai ne Allah ya ce a yi a matsayinka na musulmi yi, abin da Allah ya ce kada a yi kada ka yi, za ka yi nasara. Dan siyasa ya zama mai takawa, duk abin da Allah ya ce a yi a yi, abin da ya ce a bari a bari. Malami mai karantarwa, limamin juma'a, ladan, aramma ya zama mai takawa, duk abin da Allah ya ce mu yi mu yi don shi, zai ba mu aljanna. Abin da ya ce mu bari mu bari, zai nisantar da mu daga wuta. Duk yanzu matsalar mu a cikin al'umma ba wai rashin ilimi ba ne, rashin aiki da ilimi ne matsalar. Mutumin da bai iya karanta Qur'ani ba, in ka tsaye da shi, in ka tambaye shi ko me zai gaya maka halal da haram a musulunci, me matsayin zina, zai ce haramun. Me matsayin sallar azhar? A wajibi ne, bai da aya. Menene matsayin cin hanci? Zai ce maka haramun ne. Menene matsayin ƙarya? Zai ce maka haramun ne. Menene matsayin kisan kai? Zai ce maka haramun ne. Menene matsayin cin amana? Zai ce maka haramun ne. Menene matsayin azumin Ramadan? Zai ce maka wajibi. Biyayya ga iyaye wajibi. Bai da aya, bai da hadisi, amma saboda tashi dai a matsayin musulmi cikin al'ummar musulmai, to ya san halal, ya san haramun, ya san wajibi, ya san haramun. Me ya saura? Aikin shi ya saura mana. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Aikin masu takawa kada Allah yake karɓa filin kiyama, baya son aikin kowa. Duk karantar wanda na in babu takawa, Allah baya buƙata. Duk jan bakin da aran mai in ba don Allah ya ba, Allah baya buƙata. Duk taimakon da wane yayi in ba don Allah ya ba, Allah baya buƙata. Duk aikin tsaro ko mulki da wane yayi ko kuma kasuwanci da wane in ba don Allah muka yi, babu riba a ciki. Idan za mu yi aikin, mu yi aikin don Allah. In mun yi don Allah, Allah zai ba mu nasara. Allah ya ba mu nasara a ciki. Don haka wasiyar Annabi sallallahu ga Abu Zar ya ce usika bi taqwallah, ina maka wasiya da takawa. A wata riwaya Abu Zar ya ce dan ce manzon Allah ya mun wasiya, ya ce ina tare da manzon Allah, sai ya ce to zan maka wasiya amma ka shirya. Washe gari na zo ya ce lokaci bai baka shirya, sai ka yi tanadin jin wasiyar na gaya maka. Abu Zar ya dawo washe gari, sanda aka yi kwana 7, ya ce hankalinsa ya tashi, kullum yana cikin damuwa, ya rasa me za a gaya masa. Ran da ya zo sai manzon Allah ya ce alaika bi taqwallah fi sirri amrika wa alaniyatika. Ina maka umarni da takawa a cikin al'amarinka na sirri ko na bayyane. Yadda za ka ji tsoron Allah a bayyane, ka buya haka ya dace ka ji tsoronsa. Yadda za ka kyautata sallar ka ba mai ganin a cikin masallaci ka yi a nitse, to in ka buya kai dai a cikin duhu an ɗauke wuta kana sallah a cikin daki, haka za ka yi sallah. Kada ka zo cikin jama'a ka makale a matsayin ka na Ahlus sunna, ka koma daki ba wuta ka ya kana alhamdulillah rabbil rahmanir rahim maliki yawmiddin. Wannan ba takawa ba ne. Ya zama duk inda muke ba dan adam muke duba ba, Allah da ya halicce mu muke dubawa. Babu dan adam a dictionary ka, Allah subhanahu wataala shi kake dubawa. Wajibi ne a kowace sana'a musulmi ya samu kansa ya yi wannan, idan ya Allah zai taimake shi. Bayan annabi ya gaya wa Abu Zarri wannan wasiya, sai ya ce ya Rasulullah zidni, manzon Allah a ƙara min wata ta biyu, wannan na kiyaye zan yi ta. Yan uwana kun kiyaye? Sai ya ce to ba ta biyu. Sai manzon Allah ya ce alaika bi tilawatil qur'an wa dhikrillahi azza wa jal, fa innahu dhikrun laka fis sama wa nurun laka fil ardi. Manzon Allah ya ce Abu Zarri, ina maka wasiya da karanta Qur'ani, ka zama mutum mai yawan karatun Qur'ani. La ilaha illallah. Sau nawa kake karanta Qur'ani? Alhassan ibn Abil Hasan Albasari rahmatullahi alai ya ce duk musulmin da ke kwana 60 bai karanta Qur'ani daga alhamdu zuwa minal jannati wan nasi ba, in bai da hadda ko da izu ɗaya iya, bai maimaita izu ɗaya sau 60 ba, ya ce in aka ce ka samo gafalallu guda 1000, ula'ika humul ghafiluna, to in ka same shi ɗaya ka daura igiya ka a matsayin dubun nan yayi, ba sai ka ƙara ba, shi kwa ɗaya ya wadatar. Na rasa ta yaya za a yi mu kare kanmu daga shirin ba ma karanta Qur'ani. Alaika bi tilawatil Qur'an. Ai Allah ya ba mu labarin masu karanta Qur'ani haqqa tilawatihi da cewa su suke imani da shi. Yaran ma taimaka mana da aya.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
أولئك Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bi. Allah ya ce wanda muka ba su littafin mu suke karanta shi karanta na gaskiya, su suka yi imani da shi. Don haka mu zo masu karanta Qur'ani. Duk ƙarancin lokaci ya zama a motarka akwai ƙasar ɗin Qur'ani, a gidanka akwai sidin Qur'ani kana ji, a satellite ɗinka akwai tasha gaba ɗaya ta Qur'ani, ka riƙa playing Qur'ani a gidanka dare da rana iya tashi. ‘Ya'yanka su saba jin karatun Qur'ani, ka ɗauke hankalinsu daga waƙoƙi, ya zama Qur'ani muke ji. Wannan shi yake wanke zukatanmu, shi yake mai da mu mutanen ƙwarai. Ya ce wa zikirullah, mu zama masu ambaton Allah, masu ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Walladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Walladina amanu wa amilus salihati tuba lahum wa husna ma'ab.
Allah ya ce waɗanda suke yi imani, waɗanda suka yi imani su ne suke me zukatan suke samun nutsuwa da karatun Qur'ani ko da ambaton Allah. Zuciya ta gaskiya tana samun abincinta a cikin karatun Qur'ani ne ko ambaton Allah. Duk ingantacciyar zuciya to a cikin ambaton Allah take samun abinci. Ranka ne yake son naman kaza, yake son nono, amma zuciyarka abincinta shine karanta Qur'ani da ambaton Allah, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Manzon Allah ya ce karanta Qur'ani da yawan ambaton Allah, azkarus saba masa azkarun nawm. Annabi ya ce shine zikirin laka fis sama. Allah zai sa mala'iku su yi ta ambaton ka a sama, sunan ya zama duk a bakin mala'iku sun kiyaye. Mala'iku su yi ta ambaton ka da alkhairi, su kiyaye sunanka su haddace. Wa nurun laka fil ardi, fiskar ka za ta yi haske a bayan ƙasa. Duk mutumin da yake karanta Qur'ani ya haddace yake karantawa, daga ya zo gaban ka za ka ga wani hasken imani a fiskarsa. Manzon Allah ya ce wa nurun laka fil ardi, Qur'ani haske ne a bayan ƙasa. In muna karanta shi zai riƙa haskaka mu. Daga kaga sahibin Qur'ani, in dai yana kwatanta aiki da Qur'ani, za ka gan shi zaɓaɓɓen mutum ne. Duk bakar fatarsa za ka ga akwai haske tare da shi. Ku duba jerin gwanan aramomi da muke da su a nan wurin, wa ka taba gani tambaɗaɗɗe? Kowa ya zo gaban ka sai ga kaman ana haska fitilla ne ko da baki ne. Me dalili? Riko da Qur'ani da kwatanta aiki da shi. Allah ya ba mu ikon yi. Ya sake ya Rasulullah zidni, ya ce manzon Allah ƙara mun, inji Abu Zarri. Annabi tsira da aminci sabbata gare sai bashi wasiya ta nawa? Wasiya ta uku. Sai ce wa iyyaka wa kathrati dhahik fa inna kathrati dhahik tamitul qalbi wa yadhhab bi nurillahi. Annabi ya ce ina hana ka yawan dariya, saboda yawan dariya yana kashe zuciya kuma yana tafiyar da haske da fiska. Duk wanda yake yawan dariya, maza Allah ya ce zuciyarsa za ta mutu, kuma hasken imani, hasken fiskarsa zai tafi. Ka duba aina ka fi dariya, je ka stadium ka ga yadda ake dariya, je ka gidan kallon TV, je ka gidan sinima ka ga yadda ake dariya. Babu inda ake dariya kaga ana yi na fitan hankali sai wurin shedanci. An hana ka yawan dariya, ba a hana ka yin ƙwaya ɗaya biyu ba daga lokaci zuwa lokaci, amma kullum ya zama kai komai dariya ne, wannan ba aikin musulmin ƙwarai ba ne. Abin da ake son musulmi na ƙwarai, kullum ya zama kana cikin murmushi. Manzo Allah yake cewa an talqa akhaka bi wajhin taliqin sadaka, ka fuskanci dan uwanka da sakakkiyar fiska akwai ladan sadaka. To murmushi iya da kyau, mu riƙa yi wa juna murmushi, amma kar mu yawaita dariya. Annabi ya ce kar ka yawaita dariya a matsayin ka na dan siyasa, liman ne, malamin addini ne, aramma ne, ladan ne, jami'in tsaro ne, sarki ne, a same mu da murmushi da sakin fiska wa al'umma, amma ba yawan dariya ba. Kar ka je kai ta dariya har bakin ka ya tsage, wannan ba siffar mutumin ƙwarai ba ne. Na huɗu ya ce ya Rasulullah zidni, manzon Allah kara mini. Sai ya ce Abu Zarri radiyallahu anhu cikin gaggawa, sai ya ce masa me? Sai ya ce qulil haqqa wa in kana murra, faɗi gaskiya duk ɗacinta. Duk inda ka zauna da baban kai shaide ka mai gaskiya ne, duk abin da aka yi gaskiya ne, baka ƙarya. Shugaba ya san kai mai gaskiya ne, malamin ka ya san mai gaskiya ne kai, ɗalibin ka ya san mai gaskiya ne, baka compromising gaskiya, ka faɗe ta a kowane hali. Allah ya ji kan Malam Sa'adu Zungur, ya ce mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyar ku takan zam kuka gaba da nadamar mai kin gaskiya. Gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Ƙarya ne mai launi bakwai, ga fari da baƙi ga rawaya, toka toka ga kuma me, ga kore ga kuma algashi, toka toka da jasun garwaya. Ita gaskiya faɗe ta komai taka jama ka biya. To mu zama masu faɗan gaskiya, ba ma tsoron gaskiya. Ko wa'azi za ka yi ka zama mai faɗan gaskiya, ba ka tsoron kowa sai Allah da ya halicce ka subhanahu wataala. Duniya ba an zo a dawoma ba ne, ka gaya wa kowa gaskiya. Na biyar ya ce manzon Allah zidni, ƙara mun. Manzon Allah ya ce la takhafi Allahi lawmata la'im, kar ka ji tsoron zargin mai zargi a cikin haƙƙin Allah. Duk abin da ka san umarnin Allah ne, in duk duniya za ta zarge ka, kar ka ji tsoron kowa. Allah ya ba mu ikon yin abu don neman yardarsa, ya kare mu daga jin tsoron zargin mai zargi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid.
الأكوان طه الرسول المجتبى العدناني، رباه زدنا في الحبيب محبة، أنعم علينا بالهدى الرباني. أكرم بأحمد سيد الأكوان، طه الرسول المجتبى العدناني، رباه زدنا في الحبيب محبة، أنعم علينا بالهدى الرباني.
الله قد خص الأنام بأحمد في نور إهداء من الحنان، فاستبشرت كل الخلائق وارتجت من هل بالنور العظيم الشان، نور أضاء العالمين بمولد فيه السعادة أشرقت بتهاني، والشرك أظلم وانزوى بتعالي.
Ocean and